Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Sosai Yaya Abubakar ya ji daɗin shawarar Hajiya Jummai Dubai. Sun yi salama inda ya sa Malam Abdullahi da Malam Mudi suka kwashe kayan zuwa motar shi. Yaya Abubakar ya dawo gida da akwatuna latest model har guda shida da kit ɗinsu. Allah ya taimaka har su Baba Musa da Baba Wada suka shigo da su ɗakina kamar yadda mai gidan ya umarce su da yi. Salawatu ko Anty Sadiya babu kowansu a waje, ba su ma san an yi ba. Anty Sadiya babu kowansu a wajen, ba su ma san an yi ba. Tun daga waje kafin ya shigo gidan ya gane cewa Salawatu tana cikin gidan shi. Ya ja ya ɗan tsaya da mamakin ƙarfin hali irin na Salawatu ɗin, a take zuciyar shi ta fara bugawa. A take ya karanto addu'ar neman tsari daga Allah. Ya ƙaraso cikin gidan a hankali, bai ga kowa a waje ba, da haka ya nufi ɗakin Minatu. Don ya ga lafiyar jikin nata. Tun daga ƙofa yake jin murnar Muni da Ramatu, wacce ke cewa ko dai Alhaji ya san da zancen ne ya yi wannan kayan haka. Ya buɗe labulen ɗakin ya gan mu a zaune, akwatuna suna daga gefe a ajiye inda aka jera su. Sannu da zuwa muka yi mashi, ya amsa a ɗan gajiye ya ce yauwa. Ramatu ta miƙe don ta fita daga ɗakin, amma sai Yaya ya dakatar da ita da hannu yana cewa, "No, zauna abinki. Ba tsayawa zan yi ba, ai zan fita ne yanzu." Na ɗago kai na dube shi ido cikin ido na ce, "Yaya, wannan kayan fa haka?" Yaya Abubakar ya ɗan dube ni shi ma, sai kuma ya dubi kayan ya ce, "Lefenki kenan ya iso yau." Wani irin duban mamaki ne mai na buɗe baki kamar zan yi magana, sai kuma na kasa yi. Na noke kaina a cikin filon da ke a kusa da ni saboda kunya. Ya ce sai a kira Anty Amarya a sanar mata yau ba bashin ‘yarta a kaina da aka yi min tuni ko? Wani irin kunya ne ya ƙara kama ni, ban san sanda na ce, "Yaya, duk wannan kayan masu yawa haka?" Ya yi murmushi tare da ɗan limshe idon shi yana cewa, "Ai kin fi haka a gurina, Minat." Ya juya ya bar ɗakin cikin nuna jin daɗin yadda na karɓi kayan a cikin farin ciki da murna. Ga godiya da na yi ba adadi. Yana fitowa daga fat ɗina, a daidai tsakiyar falo suka yi kicibis da Salawatu. Ta ɗauko flask ɗin ruwan zafin shan tea ɗin Yaya Abubakar zuwa kicin. Wani kallo ne ya watsa mata, ya yi saurin kau da kanshi gefe guda tamkar bai ganta ba. Kamar yadda muka yi da ita hakan ne, sai dai duk ta daburce don ganin irin kallon da ya yi mata. Ɗakin Anty Sadiya ya shige abin shi ba tare da ya karɓa mata gaisuwarta ba. Ya ɗan jima a ɗakin gurin Sadiya, ya fito ya shige ɗakin shi don ya ɗan rage kayan jikin shi. Ya fara ɓalle maɓallin rigar shi kenan Salawatu ta shigo ɗakin ta bayan shi ta ƙaraso tana ƙoƙarin taya shi ɓalle aninin rigar tashi. Cikin wani irin murya ya ce mata, "Stop it please, kada ki fara ki taɓa min jikina. Wa ya baki izinin dawowa gidan nan da kika dawo yau ɗin?" Kallon shi take yi cikin mamaki. Sai ta ga ya ƙara mata wani irin kwarjini a fuskarta. Kuka ta saki a lokaci tana cewa, "Don Allah dai oga ka yi haƙuri, ba zan iya ƙara jure rashin ka ba a tare da ni. Don haka ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake tayar ma da hankali a gida ba." Kallon ta ya yi ido da ido ya ce, "Salawa, ban san me yasa kike son kawo min matsala da fitina ba a rayuwar gida. Tun sati 4 da kika tafi gidana ya koma min normal, babu wani matsala a tsakanin iyalina. Idan har za ki amince da duk wani fakon da zan saka miki a yanzu, to shi a shirye nake da na bar ki a ɗakin ki." Cikin sauri Salawa take cewa, "Zan kiyaye insha Allah, kuma za ka same ni kamar yadda kake buƙata a gidan nan." Daɗi ya ji a zuciyar shi ganin yadda ta horu don jikinta har rawa yake yi don kaɗuwa da fargaba. Nan ya dinga ƙidaya mata dokokin shi tana cewa ta ɗauka, ya yi haƙuri da ita please. Tausayi ta bashi daga ƙarshe saboda irin son da take mishi, amma sai dai ya ɓoye mata. Ya nuna mata cewa har yanzu fa yana da fushi da ita. A hankali ta ɗago kanta tana kallon Yaya Abubakar, tana duban shi hawaye yana tsiyayar mata a ido. Tana cewa, "Sweet oga, ka yarda da ni har a cikin zuciyata. Gaskiya nake faɗa maka." Yaya Abubakar ya ɗago idon shi da suka nuna fushi da tsana a gare ta, ya kalle ta da su ya ce, idan da hakan ya ce mata, "Idan da haka ne ai da baki kai sukar wani ba a gurin mama ko? Kin ce sai abin da Minatu ta ce nake yi a gidan nan, ba na ganin kowa idan ba ita ba. Yanzu ke idan aka ce ki rasa abin da kika faɗa gaskiya ne? Yanzu ke idan aka ce ki rantse abin da kika faɗa gaskiya ne, za ki iya rantsewa?" Ta haɗa hannayenta biyu guri guda tana cewa, "Wannan sharrin shaiɗan ne, amma irin yadda kake tsammanin ba haka ba ne gaskiya. Zamana a ɗakina ya fi min zama a gida."
Ido ya ɗan tsira mata tamkar mai nazarin son gano gaskiya daga gare ta. Ya wuce ta gefenta ba tare da ya ƙara cewa uffam ba again. Ido Salawatu ta bayan shi da shi. Tana kallon shi cikin wani irin yanayi. Wanka ya faɗa ya fito ya samu ta ajiye mai kayan da zai canza tare da kalaman zama gida, tare da takalman zama gida. Wannan ranar ba mu ga Yaya Abubakar ba a fat ɗinmu. Ya zo mana sai Wannan ranar ba mu ga Yaya Abubakar ba a fat ɗinmu ya zo mana sai da safe ba, sai washe gari muka gan shi zaune a falo. Yana kurɓar shayi a hankali shi kaɗai saman dining table, ni kuma na fito don zuwa kicin gurin Ramatu a lokacin. Kallo guda ne mishi na ga yanayin shi a cikin annuri yake. Ban ƙaraso ba don na san ran Salawa ba ta buƙatar mutum ya je kusa da Yaya Abubakar idan tana tare da shi. Don haka daga inda nake tsaye na ce ina kwana yaya. Ya ɗago ido a cikin annuri yana cewa lafiya ƙalau Minat, ya kuka kwana? Na amsa da faɗar alhamdulillah na juya abina zuwa kicin. A lokacin Salawatu ta iso gurin shi a cikin wani ado da kwalliyar da ta caɓa. A take fuskar ta ya canza yanayi ganin da ta yi min da Yaya Abubakar duk da ban zo kusa da shi ɗin ba. Ta ɗaure fuskarta daga 'yar annurin da ta fito da shi daga ɗakinta. Na gane nufinta amma sai ya nuna tamkar ban fahimta ba. Dan ita fa haka take saboda duk cikinmu tana wa Yaya Abubakar wani irin mugun so, wanda ke haddasa mata mugun kishinsa idan ta gan shi a tare da wata daga cikinmu. Ban fito ba don ma kada in katse musu jin daɗinsu duk da cewa shi kanshi yaya akwai ɗan canjin yanayi a tare da shi tsakanin daren jiya zuwa safiyar yau. Ban ƙara gaskata zargina ba sai da na tsinkayo muryar Salawatu tana wa Yaya Abubakar a dawo lafiya. Abin da yaya bai taɓa yi mana ba tun da zamana da shi ya fita. Abin da yaya bai taɓa yi mana ba tun ɗan zaman da na da shi in zai fita sai ya dawo. In zai fita sai ya zo mun yi sallama. Abinci nake ci a kicin ɗin dan da yunwa na kwana ranar. Hakan ya sa na kasa haƙuri har Ramatu ta kawo min. Daga inda Ramatu take a tsaye tana tsiyaye min ruwa ta hango Salawatu tana murmushin ƙeta. Ita kaɗai tana kaɗa kai alamar ta yi nasara. Gurin da nake tsaye ina kai spoon ɗin indomie a bakina da zafin shi. Ramatu ta kalla ta ce min uwar ɗakina mu tafi ɗaki ki ƙarasa a can. Dan mu tafi ɗaki ki ƙarasa a can dan nan ɗin a tsaye kike. Ban faye musu ba, na bi zancen Ramatu muka koma daga ɗaki. A lokacin Salawatu don shiga ɗakinta. Ramatu tsohuwar 'yar hannu ce, don haka ta san makircin kishiya kamar me fa. Zama dai ta dinga jana da hira har na ci na kat na sha ruwa tare da magani na. Ban ɗauki wani lokaci mai tsawo ba barci ya kwashe ni ta yi murmushi ta miƙe daga gurin da take zaune. Ta fara gyara min ko'ina ta ja min ƙofar ɗakin ta rufe don gudun kada tana daga waje a shigo min ɗaki. Yana tuƙin mota a cikin nishaɗi gab da zai shiga ma'aikatarsu ne ya tuna cewa bai mana sallama ba. Hasali ma yau bai fa leƙo kowaccen mu ba kamar yadda ya saba. Dan gara Minatu ma ya ganta a falo za ta shiga kicin. Ajiyar zuciya ya sauke cikin yanayin damuwa. Yana cewa gara kawai idan ya shiga ofis ya kira layinmu. Yana shiga ofis ɗin kuma sai duk ayyuka suka yi mai yawa. Ya manta da zancen kiran sai da Salawatu wacce ke ta faman kiran layin shi don jin lafiyar shi tare da ɗan yi mishi hirar last night ɗinsu wanda ke sa shi murmushi. Don haka sam bai tuna da zancen kiran layukan wayar mu ba. Anty Sadiya yau abin ya yi bala'in bata mamaki sosai don ta san hakan ba halin shi ba ne. Daga gurin da Ramatu take wanki a bayan tagar ɗakin Salawatu, tana jiyo muryar Salawatu tana waya a kan. Hakan ya sa Ramatu ɗan dakatar da wankin da take yi. Kina ji Lubna? Ban zata cewa aikin wannan mutumin zai yi tasiri haka da sauri ba akan wannan mutumin da nake gani tamkar ko aljani bai galabaita a kan shi ba. Sai ga shi a ɗan ƙanƙanin lokaci mun yi galaba a kan shi. Ba ta dai jin me Lubna ke faɗi don haka ta ƙara kashe jikinta da wurin sauraron ta. Ramatu ta samu ta gama wankinta a cikin tashin hankalin abin da kunnuwanta suka ji mata. Ta dawo ɗaki ta same ni ina barci har zuwa lokacin na haka ta wuce don dafa mana abin da za mu ci. Tunda ta ɗaura girkin shigar Salawatu uku a kicin ɗin amma Ramatu ta yi kicin kicin da rai don kar Salawa ta ga damarta saboda ta fahimci me Salawatu ke nufi da wannan shige da ficen da take yi a kicin ɗin. Muryar Salawatu ce ke cewa ke ki zo ki karɓo min kanwa a gidan can please. Tamkar ba da ita Salawatu ke magana ba sai ta ƙara nanata abin da ta ce.
Ramatu ta ce Allah sarki Hajiya, ki haƙuri, ina dafa uwar ɗaki na abinci. Idan na gama sai in tafi in karɓo miki. Cikin ɓacin rai Salawatu take cewa Ramatu, kina nufin ba za ki ba? Kina nufin ba za ki ba kenan? Ba ta yi magana ba, ta ci gaba da aikinta tana kwashe abincin tana zubawa a kula. Tana gamawa ta rufe, ta haɗa kan wanke-wankenta, ta wanke plate ɗin da za mu yi amfani da su. Har ta bar kicin ɗin Salawatu na tsaye a cikin mamaki. Abu guda ya sa ta ƙyalewa shine ta yi ma mai gidan alƙawarin ba za ta ƙara fitina ba. Amma idan ba shi, ita wannan 'yar aikin ai ba ta isa ba. Tana fitowa daga kicin Ramatu ta fito daga ɗaki tana cewa, na idar Hajiya, me za a karɓo miki? Wani wawan kallo ta Ramatu tana cewa ki ta wani wawan kallo ta Ramatu tana cewa ki bar shi kawai. Dan ba na son harka da rainin wayo, ki yi haƙuri Hajiya. Ita ce ta fara saka ni in mata aiki, shi yasa na ga rashin dacewar hakan in tafi ban girka mata ba. Tsaki mai ƙarfi Salawatu ta ja tare da hararar Ramatu, ta kau da kanta ta wuce. Murmushi ƙasa-ƙasa Salawatu ta yi. A lokacin nan ta san dai wannan karan an tsallake ko. Ban farka ba sai gab da sallar azahar, ko shi yunwa ya tashe ni don wataƙila da na makara da sallah ɗin. Ido na kai ga agogon bango na ga 2 saura, ga kuma yunwa na damuna. Na sauko daga saman gadon da nake a kwance na fara zuba ƙafafuna a ƙasa. Sai na ji wani abu ya ɗan tokare ni kamar masokiya. Dole na ɗan kai kwancen saman filon da ke daga gefe na har zuwa lokacin da na ji yanayin ya lafa min kafin na daure na tashi. Bayan na ɗauro alwala na fara gabatar da sallah, amma a daddafa na idar. Shigowar Ramatu ɗakin nawa ya sa na ɗan ɗago ina kallon ta. Kafin ma in yi magana Ramatu ta gabatar min da abincin da ta girka min a gabana. Tambayar ta na cewa Anty Sadiya fa, kin kai mata ko an dafa wani ne na gida? Sai cewa ta gaskiya bata sani ba ko an girka, amma dai bata kai mata abincin da ta girka ba ita. Sai da na ci na ƙoshi sosai na zuba a plate na rufe na nufi ɗakin Sadiya da shi. Na same ta zaune ƙasa saman tiles a kusa da kujerar da ke cikin ɗakin, ta yi shiru tana tunani. Sallama na ya sa ta ɗago rinannun idanunta da suka nuna cewa ta yi kuka da su. Na ce mata ina wuni. Ta karɓa min a ciki-ciki kamar ba ta da niyyar amsawa. Na kai mata plate ɗin abincin har gabanta. Ina cewa wallahi tun da na karya da safe barci ya ɗauke ni sai yanzu na farka. Tambayar da ta jefo min shine, Minatu, yau kun gaisa da yayanki a gidan nan? Ɗago kaina dai ina mamakin tambayar da sai dai na ce mata i, amma a dining na gan shi lokacin yana karyawa, ni kuma zan shiga kicin don haɗa ruwan zafi. Ajiyar zuciya mai kama da ɓacin rai na ji ta sauke tare da cewa lallai yau ya kai ya fita gidan nan Abubakar bai ko da leƙo ɗakin nan nawa ba har ya kai ga fita daga gidan nan. Ta ƙara da cewa ya yi babu laifi, ai duk abin da ya yi Allah yana ganinsa. Duk da yake maganar ta bani tausayi, amma sai kuma ban ji daɗin yadda ta ce wa yayan ba. Saboda ai na san cewa ba yin kansa ba ne, don ko ni da na zo gida ba da wani daɗewa ba ban ji daɗin hakan ba, balle ita da suke tare tun farko. Kuma ga ta ba lafiya ne ya ishi jikinta ba, duk da dai na san ya yi ƙoƙari sosai akan al'amarin jikin nata. Zan juya na tafi ne nake cewa ni ma da na ga bai sallama ba yau sai nake ganin kamar sauri ne yasa bai sami yin sallama ba. Ta ce au, har da ke ma ba ku yi sallama ba kenan kike nufi? Na ce shi nake nufi, ai ni ma ba mu yi sallama ba da shi yau ɗin. Amma ai anti wataƙila a uzurce yake shi yasa ya tafi babu sallama. Za ki ce haka ai, dan ba za ki so a ce yayi wani abu ba ke. Murmushi na ce anti ki ci abinci ki yi wa yaya afuwa don Allah dai. Baki ta taɓe tare da ɗan watsa min harara, ni kam na sa kaina na fita daga ɗakin. Don wani bashi-bashi ke tashi a ɗakin. Na samu Ramatu ta gyara mana fat ɗin tsaf sai ƙamshi ke tashi, na zauna ina mai gaishe ta da aiki tare da tambayar ta ko ta ci abinci kuwa. Sai na ɗan gyara wurin da zan zauna ina cewa yau gidan sabon al'amari ya faru. Dan gaskiya yaya Abubakar bai taɓa irin wannan fitar ba sai yau da wannan makirar ta dawo gidan nan. Muna cikin zancen wayata ta yi ƙara, Ramatu ta miƙo ta ɗauko min tana miƙa min da sauri. Sai dai kafin ya ɗauka kiran ya katse ko ban samu ɗagawa ba. Na tsira ma wayar ido ina kallon sunan Yaya Abubakar ɗin da ya zama miss call. Yaya Abubakar ya ƙara kira na a karo na biyu. Ban ɗaga ba ma wannan karan har kiran ya katse again. A karo na uku da ya ƙara kira na, na tabbatar da cewa zai gane lallai na ga kiran ƙin ɗauka ne. Da haka dole na ɗaga wayar tare da yin sallama a sanyaye.
Ina jin yadda ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, kuna lafiya dai ko Minatu? A hankali na amsa mishi da cewa lafiya ƙalau. Ya ce, please ku yi haƙuri ɗazun, wallahi I'm sorry. Sai da na yi nisa na tuna cewa ban tsaya mun yi sallama da ku ba. Na katse shi da sauri da cewa ba dai ai ba komai tun da lafiya ka fita. Ai ni a gurina babu komai, fata na dai Allah ya tsare mana kai lafiya. Gaba ɗaya na ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa har ya kasa cewa komai kuma. Na je yana cewa, Sadiya na kira layinta tun ɗazun ta ƙi ɗaukar wayar. Na katse shi da cewa amma yaya ai ka san ba ta da lafiya, wataƙila tana a cikin yanayi ne shi yasa ta kasa ɗaukar wayar. Subhanallahi na ji ya ce tare da faɗin, dan Allah Minat daure ki duba min ita ki gani. Na ce na tabbatar ma lafiya take don ban daɗe da kai mata abinci ba ɗakinta. Ya ce to yaya kika same ta da kika shiga? Na ce tana zaune ta yi wanka, amma dai yaya ba kai mata adalci ba da har ka fita baka duba lafiyarta ba. Subhanallahi na ji ya ƙara cewa, ya ce wallahi Minatu, yau na rasa me ya same ni yin wannan babban mantuwar haka. Murmushi mai sa zuciya tsumayi na yi daga ɓangare na, na ce ya yau dai na tabbatar da wani babban dalili mai ƙwari ne zai sa haka. Dan kai na san ka mutum ne mai ƙoƙarin kare haƙƙin iyalinsa. Don haka yaya kada ka bari shaiɗan da shaiɗanu su ruɗe ka a banza. Dan a yanzu wanda ke da mata har uku a gida, bai kamata a ce har sharrin mace ya raja'a a kanka ba. Saboda gudun zubewar girmanka da ƙimarka gare mu. Wani irin tsawa na ji ya buga min tamkar a fili yake har sai da na kaɗu. Yana cewa ke ya isa haka. Ya ce hala ni sa'anki ne da za ki faɗa min haka. Na ɗan kwantar da murya na ce ba haka ba ne yaya, wai na gane ai magana ce kawai da ya kamata a faɗe shi idan ya kama. Ya ce wai Minatu ni sa'anki ne? Na yi shiru ban ƙara cewa komai ba, ya ƙara cewa kin daɗe da sanin halina, kin sani sarai ba na son raini ko kaɗan a rayuwata. Na ce a karo na biyu ka yi haƙuri yaya, kawai daidai na ga cewa abin da ka yi bai yi daidai ba ne. Ya yi tsaki ya kashe wayar a hasale ba tare da ya bari na ƙarasa ba. Ramatu da ke sauraron mu ta nisa take ce min daga yau idan ya yi abin da ba daidai ba ki sa masa ido kawai. Sai na ce amma kuma ni anty amarya ta ce min mutum mai mata biyu da zarar ka ga ya fara kaucewa ka tunatar da shi. Dan idan har ka ƙyale baka faɗakar da shi ba to kuwa zai ci gaba da abin ne ba fashi. Amma da an sa shi a hanya sai ya saurin gane cewa ya saki hanya da farko. Ramatu ta ce wannan kuma fa gaskiya ne don wallahi mazan da matan yanzu sai a slow. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.